Girmamawa sai su ciru zuwa jin kunyan Allah. Sai ce huna arani haya'un wahatan, a nan ne fa kunya da tsoro sai ya same ni. Fa qultu aina za shaykh allazi ta'tunahu rifatan kulli tilmizi, wai wani ma shehu suka ga ba yake duka mai, saboda shi maulan shehul islami. Abinda nake so yan uwa duka mu gane, da yawa za ka zo su islam fi garbi Afirkiya, shugaban musulmai ne a yammacin Afirka, amma yana ganin kamar shehu ya cika san manzon Allah da yawa. Aka ce shi Imam Hassan da ya dawo bai zarce ko ina ba, sai je ɗakin shehu yana ba shehu labari. An ce a ranar sai da shehu ya yi masa kyautar da bai taɓa masa ba. Sai yana faɗin wa ashkuru rabbi laisa sirriya, a yana faɗin cewa ala fashhadu inni uhibbu Muhammadan wa abdu kufranan kanarin talaqaba. Ala ku faɗin ka ji duniya ta shaida, ni fa Ibrahim ina son manzon Allah. Tun da duniyar ta shaida, ya faɗa mana cewa tara kullu maf'uli bi fi'li Muhammadi wa hali wa tamyizi ilayhi yushiru. Yana cewa ni fa duk abin da za ka ga aikatawa na da manzon Allah nake aikata. Wani babban malami yana faɗin cewa mun bi maulan musahibul waqti Shehul Islam wa Sa'adatul Anam, ya ce duk abin da annabi ya faɗi, misali na sa takalmi, ka fara sa kafan dama ka cire kafan hagu, na shiga masallaci da dama ka fito da hagu, na shiga ɗaki gida da dama ka fito da dama, na shiga bayi da dama ka fito da hagu. Ya ce a irin wannan ma saboda bin manzan Allah na shehul Islam ba mu taɓa ganin inda ya saba ba. Kuma in ka dawo wurin san manzan Allah da shehu yake, sai faɗa mana wani baiti a diwani wanda in ka faɗi baitin nan gaba ɗaya, misali ka ɗauki hamamata wadin ɗauki malaki wailaki faƙar hijjini tazkaru najwil awatiki, sai ya gaya maka wani magana a littafin biruhi da da zaka habibul mubaraki. Haka maulan mushul islami yake rayuwar shi. Yanda za ka gane, kamar an tambaye shi me ƙoƙarinka na alakanta mutane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar an tambayi shehu me ƙoƙarinka na kamar an tambayi Maulana sahibul waqti me ƙoƙarinka na alakanta mutane da manzon Allah. Shi babban manufa, kowane mutum in ya zo yana kira ko yana wani abu a duniya, akwai abin da ake cewa hadaf ko maƙasudi. Meye manufan shi, meye kuma abin da yake so ya cimmawa? Sai yana cewa fal ummatu qasdi an asuqahum ila hadaratil barr rahim ilahina. Ni ba al'umma a nufi na da su in kora mutane zuwa halaran Ubangiji, Ubangijin alkhairi, Ubangijinmu. Me a ma'anan baitin nan? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a wani hadisi yake cewa akwai wasu mutane ranar alkiyama in an tashi za a kawo su ne a cikin sarƙoƙa, kaman ana tilasta musu sai sun je aljanna. To shi shehu yana samun irin waɗannan ne, mutumin da kaman ana zo ka je yana ka ba zai je ba. To irin waɗannan ne ya nake so in kora su zuwa ga halarar Allah. Kamar an tambaye shi mai dalili, sai ce wa ta'lamu khalfil khalqi hana alayhimu madad dahr minni wal ba'idu kaman dana. Sai ka gane cewa babu wanda ya fi tausayin al'umma yau kamana, ni kuma a wurina ba'idi kaman makusanci. Shine zaka ji Shehu Mahmudu Shaltut, mufti na Misra gaba ɗaya, lokacin da Maulana Shehul Islam ya Sa'adatul Anam ya je Misra, suna rubuta cewa misluka bi alfin, muna da irin ka dubu, kirarin su kenan.